Masu wannan zagin sun yadda mahaifiyar manzo Allah ya wuta ce, amma yanzu ni dan me nace Abubakar dan wuta ne? Kaga ce iskanci. Aljanna babu Abdullahi, uban wa zai kai Abubakar? Shi ne ciki. Wani tsinannen basalafe ba wahabi ya ce Amina mahaifiyar manzon Allah ba ya aljanna ba, to uban wa zai hana mu ce Aisha ya wuta ce? Hujjar da ka gani ka ce baban manzon Allah dan wuta ne, ita ni gani ni gane Abubakar da Umar ɗan wuta ne. Wannan da aikin na ɗauka a duniyar Hausa, dole in rosa wa'annan makiya iyalan gidan manzon Allah sarahatan. Da ikon Allah sai an fara rubuta la'ana Abubakar a mota daga katanginin, in Allah ya yarda garu, in Allah ya yarda. Ba iya yanzu ana kiran waya ana tsine musu ba alana, alhamdulillah. Aikin yana kyau, saƙon yana isa. Alan ku je ki shafi na TikTok ku ga zagi yau. Ka gani ko? Ka dai gani da idon ka ko? Allah baya wasa. To duk wayannan da kai gani masu zagi na malam, wayanda suka yi imani da baban manzon Allah dan wuta ne. Amma yanzu kwakwalwarsu ta tsaya ta daina aiki da aka ce Abubakar dan wuta na. Shi bai kamata ya zama dan wuta ba, amma Abdullahi alaihi salam shi dan wuta ne. Ina hankali jama'a? Allah ka bar mu a cikin shiriyar mu. Haka matan Nuhu bata tsira ba, ta halaka, ta suka halaka. Ina mamakin yadda wani zai zo ya kalailace ya ce dole sai sahabi annabi ya zama da aljanna. Ga ɗan da aka ɗan Nuhu din ya tafi wuta? Ko ba gane ba? Ga matan Nuhu ya wuta, ga matan Lutu ya wuta. Kana muna magana Aisha da Hafsa? Ba misali Allah ya baka ba dan kasancewa mujarradin auren annabi bai kake aljanna sai ke aiki. A mujarradin annabi ya haife ka yana kai ka aljanna baka yi aiki ba, shi ake magana akai. Ya Allah zai ba annabi sahabbai kuma sun washe gowa sun ce uwaye ne yan wuta ne. Ka ji damsul basira ko? Kai da ka talla iyaye ne yan aljanna ne, yan wuta ne, in muka ce aljanna ne kai ka mutu. Kana faɗa kuma ka zo nan kana sha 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 jaki, wai ka zaka ce mana wai dan me za a ce abokan shi yan wuta ne? Ina mamakin yadda zaka yi imani da Amina ba aljanna take ba, Abdullahi ba da aljanna ba ne. Yau ba kun ji sabo club din mu na sati, na ga Sheikh Royal yana kunna wuta. Ya kaso wannan jawabi na tambaya da ansa na Abubakar da Umar yan wuta ne, suna nan suna ta bankaura, na gani zagi ya hidu ta tattaunawa a gane. Amma su wayannan da ke zage kwa sun ce Abdullahi dan wuta ne, ka ji ba? Su a gun su Abdullahi mahaifin Annabi dan wuta ne, amma dan me zan ce Abubakar dan wuta ne? Kuna bayyana ya jama'a, abtuni ya ulul albab. Al'umman da za ta yadda mahaifin manzan Allah dan wuta ne, al'umman da za ta yadda Amina mahaifiyar manzan Allah ya wuta ce, ita za ka ce ma Abubakar da Umar ‘yan wuta ne, ya ce Allah ya tsine maka, baka san addini ba, kai zindiki ne. To wannan katon banza bakon haure Abubakar yaushe yayi daraja da kiman Abdullahi? Na ce da jakin Abdullahi ya yi shi. Ka san jakin Abdullahi mahaifin manzan Allah? Wallahi Abubakar uban Abubakar. Jakin Abdullahi mahaifin manzon Allah ya yi Abubakar da uban Abubakar, ya yi Umar da uban Umar. To aka faɗa ma al'umman nan mahaifin annabi ɗan wuta ne, wal iyazu billah. Kan natsu ba ta hayaniya ba. Aka gaya mata Amina mahaifiyar manzon Allah, cikin da ya ɗauki manzon Allah. An fahimce ni ko? Maman da ya shayar da manzon Allah, uwar ta goye manzon Allah, wai ƴan wuta ce. Al'umman nan ba ta yi komi ba, wai in ka ji hayaniya ce Aisha ya wuta ce. Uwa ta tafi bale mata. Ko ba gane ba jama'a? Kun lura da cewa mutane ba su da hankali? Ba su son manzo Allah. Ai umawiyanci ne malam, oba. Umawiyanci ne. Sai ake muke faɗa gaba gani malam. In ka ce mun dan aljanna na tawo kun gwada maka dan wuta ne. Ba mu muna da dalilan mu. Da su muka yawo. Wallahi ba alfahari ba, da su muka yawo ne. Ko a hanya tare ni mu yi muhawara ni da kai ka tabbatar min Umar da aljanna na garin zaka iya. Billahi lazim zaka yi kwarkwar da baka yi ta. Da kanka zaka yi da wala dan wuta na. Abubuwan ne zai bayyana su kuma duk inda ya hagu duniyan nan wani tsinannen basalafi zai hito ya ce mana Abdullahi dan wuta ne, a zauna lahiya in ga uban da zai hana mana mu ci Abubakar dan wuta na. In dai za a zo duniyan nan tamu wani tsinannen basalafi ba wahabi ya ce Amina mahaifiyar manzon Allah ba ya aljanna ba, to uban wa zai hana mu ce Aisha ya wuta ce?
Hujjar da ka gani ka ce baban manzan Allah dan wuta ne, ita ni gani ni gane Abubakar da Umar ɗan wuta ne. Ba abun ka ta jara ta ba ta jara. Hujjar da ka gani ka gamsu kai yadda mahaifiyar manzan Allah tana jahannama, ita ni gani Aisha na jahannama. In ka ce zo mu zauna. Amma zagi mi zai muna? Tunda mun san dai in mun faɗi mun hana ma bacci. Mun goge ma tilawa. So me dame mu da kai? Ita haushin ka. Banza malam. Wallahi malam. Dole mu rosa gumaka, dole ne malam. Wannan da aikin na ɗauka a duniyar Hausa, dole in rosa wa'annan makiya iyalan gidan manzon Allah. Sarahatan da ikon Allah sai an fara rubuta la'ana Abubakar a mota daga katangin, in Allah ya yarda garu, in Allah ya yarda. Ba iya ana kiran waya ana tsine musu ba, alana alhamdulillah. Aikin yana kyau, saƙon yana isa. Saboda haka wannan al'umman kawar gaba take da manzon Allah. Malam, ku je ki shafi na TikTok ku ga zagi yau. Ka gani ko? Ka dai gani da idon ka ko? To duk wannan zagin da an kai, masu wannan zagin ba sun yadda baban annabin rahama dan wuta ne. Masu wannan zagin sun yadda mahaifiyar manzo Allah ɗan wuta ce. Amma yanzu ni dan me nace Abubakar dan wuta ne? Kaga ce iskanci. Aljanna babu Abdullahi, uban wa zai kai Abubakar? Shi ne ciki. Ayatma kullu imri'in minkum an yadkhula jannat an-na'im? Kalla, inji Allah. Haka kuke tsammanin kowane mutum daga cikin ku ya shiga aljannan ni'ima? A'a, ba zai yi ba. Aljanna jama'a ba otal bace da fajiri da mumini ka shiga. Ko ba ga ba ne? Ba otal bace. A ci a zalunci Zahara a ta yi aljanna tare da Zahara, wallahi ƙarya ne, Allah baya wasa. Allah baya wasa. To duk wayannan da kai gani masu zagin na mala, wayanda suka yi imani da baban manzon Allah dan wuta ne. Amma yanzu kwakwalwarsu ta tsaya ta daina aiki da aka ce Abubakar dan wuta na. Shi bai kamata ya zan dan wuta ba, amma Abdullahi alaihi salam shi dan wuta ne. Ina hankali jama'a? Allah ka bar mu a cikin shiriyar mu.